Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin mace ɗaya, kashi na 19. Matar mutum, kabarinsa, ya katse ta a hanzarce. Na san da wannan Dija. Na sani, sai dai na yi mamakin yadda kika hana zuciyarki son abin da take so. Ko da yaushe ƙoƙarinki bai wuce ki danne wannan son ba. Anya kina yi mana adalci? Ban fadda rai da samun ki ba, Allah ne ya haɗa mu. Ya dakata game da numfasawa, yayin da Khadija ko ƙwalla ta cika idanunta. Fatan baki samu wata matsala daga iyalina ba. Gabanta ya faɗi, ta zaro ido, kada dai ya sanar musu. Matsala kamar me? Ya fahimci abin da yake son fahimta, kenan dai babu abin da ya same ta da zancen. Shi kenan dai, ki gaishe da su mama, sai na ƙara kira. Kafin ta ce wani abu ya katse kira. Ta jima tana duban waya cike da tunani, sai yanzu take tunano irin sauyin da ta samu daga Kamal. Hatta yayanta Aminu sai da ta yi mishi ƙorafi akan yadda Kamal ɗin ya sauya mata. Mutum ne mai uzuri, ya kwanta mata da hankali da cewa watakila ayyuka ne suka caza masa ƙwaƙwalwa a yanzu. Amma shi kansa yana matuƙar jimamin wannan sauyin. Ya tabbatar akwai wata a ƙasa. A daren ta jima tana tunani, kafin kuma bayan tsagaitawa ruwa ta miƙe ta ɗauro alaula don yin ibadar dare. Ka yi baƙo. Ya dubi sakatariyarsa ya ɗan yamutsa fuska. Waye? Ya ce a ce maka Aminu ne. Ransa ya ɓaci kaɗan. A yanzu bai san ganin ko da fuska da za ta tunano masa da Khadija, ballantana kuma Khadija kanta. Ya daure ya dube ta. Ya shigo. Ta juya ta fita, ko sakan uku ba a ba sai gashi nan ya shigo. A dole Kamal ya ɗan saki fuska ganin shi ma Aminin fuskarsa a sake take. Ya miƙe tsaye suka yi musabiha. Cikin dariya Aminu ya ce, ina neman afuwa abokina. Kwana biyu babu waya babu amsa wayanmu. Allah ya sa dai ba laifi muka yi maka ba. Take ya nemi duk wannan ɓacin ran nasa ya rasa, dan da zuciya ɗaya yake ƙauna bayan Allah na. Fuskarsa a sake ya ce, ta yaya? Babu abin da kai a gare ni. Barka, ya azumi. Aminu ya amsa da dariya jin daɗin wannan tarba da Kamal ya masa. Sun yi hira, Kamal ya bashi haƙuri bisa rashin amsa wayarsa da baya yi wani sa'in. Aminu ya nuna babu wani abu, ya san aiki ne. Sun taɓa hira kafin kuma Aminu ya wuce. Dama ya biyo don ya ji ko lafiya ne. Dan ranar ne kuma Kamal ya ɗan sakarwa Khadija. Ya fahimci ma kamar bata san komai game da ƙudurin dadinsa ba. Hakan ya sa ya bar magana. Sai dai har lokacin bai bar fushi da mahaifinsa ba. Dama babu wata shakuwa a tsakaninsu. Basma ta ja tsaki. Wallahi idan na ga yadda momi ke rawa kai akan dawowar daɗi, ji nake kamar na ɗora hannu a kai na yi ihu. Farida ta taɓe baki. Ke baki san mata da miji ba ne. Wallahi kina taya ta kishi sai kiga kin ji kunya. Bari ki gani. Ni na gaya miki idan daɗi ya da za ki ga yadda momi za ta nuna farin cikin ganinsa. Basma ta yi kwafa. Ina jin takaici. Ji nake kamar na bar gidan nan tafi gidan ankul wallahi. Yaya Kamal ya huta, yana gidansa, sai ya ga dama ma zai zo nan, ballantana ya haɗu da daɗi. Farida ta yi murmushi, tana da sanyi kamar mahaifiyarta. To ya za mu yi? Dole dai haƙuri ne namu. Babu damar cewa ufa. Mahaifinmu ne, ya zama mana dole mu bi shi, ko don mu tsira daga azabar Ubangiji. Basma ta jinjina kai. Haka ne, na yi da na sanin shigowar Anti Khadija rayuwarmu wallahi. Ni ko kin ga? Wallahi ko a jikina. Ai duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Idan kuma kika duba, za ki ga cewa zargi fa kawai muke yi, amma ba mu da tabbacin ita Khadija ta san ma da magana. Tun daga shi nan ma bikinta ya kusa. Matsalar daga dadinmu ne fa. Wataƙila dai shi yake ta kiɗa da rawashi. Basma za ta yi magana Anwar ya shigo ɗakin. Anta Farida, Momi ta ce wai ba ku idar da sallah ba ne har yanzu? Suka miƙe suka bi bayansa. Yadda Momi ta tarbe shi, abin kan ya bashi mamaki ƙwarai. Ita kuwa ta tsorata ganin yadda ya rame kamar ba shi ba. Gaba ɗaya ya sako, ya rage wasu halayen. Ta yi mamakin ganin har tsaraba ya mata da yaransa. Tana tana da idan sun je, ita ke dagewa akan sai ya yi tsaraba ya ce mata baya so. Ta ɗauka zai mata zancen, sai dai kuma ko da wasa bai tayar da shi ba. Hakan ya ƙara sa mata nutsuwa a ranta. A ɓangaren su Khadija kuwa, tana an soma shirin biki, gashi ba na mutum ɗaya ba, abin sai ya haɗe masa biyu, ga na Khadija ga kuma na Aminu. Wannan ya sa suka kasa sukuni. Hankalin Khadija ya ɗan kwanta sakamakon ziyara da Kamal ya kawo masa ana jibi sallah. Bata ga wata alama a fuskarsa mai nuni da akwai wata matsala ba. Haka yi wa iyayenta alheri da kuma ita kanta. Ya dube ta sa'ilin da ta rako shi wajen motarsa.
Murmushi ɗauke akan fuskarsa kamar ba Kamal ɗin da ke fushi da ita ba. Kin san abin da yake bani mamaki kuwa? Ta dube shi tana murmushi ita ma. Sai ka faɗa, yayana. Ta yaya kika san baki haka? Har kike aiko min da saƙonnin barka da shan ruwa? Ta yi dariya. Ni ɗin ta wasa ce? Kai dai wallahi kai da ke aiko min. Duk sanda na so aika maka saƙo, sai in gaya mata abin da nake so, sai ta aiko min. Da zarar na ce kai zan aikawa, sai ta sa sunanka. Ya jinjina kai. Good. To ina godiya. Kamar zai mata batun shiga makaranta, ko da na yaƙi da jahilci ne, amma sai ya fasa. Ba don komai ba, sai don tunowa da ya da batun mahaifinsa. Haka ne ya ji yana jin haushinta. Ya shige motarsa ya ja, ta koma gida tana mai jin wani sanyi a ranta, yadda babu wani alamu na canji a tsakaninta da Kamal. Ikon Allah, faɗin Alhaji Yusuf kenan. Sannan ya ƙara gyara zamansa yana duban Mejo wanda ya zo har shagonsa ya same shi da batun mai girma. Ya ƙara yin ƙasa da kai cikin ladabi. Ka yi haƙuri, yallaɓai. Da a ce yau ban karɓi kuɗin auren yarinyar nan ba, babu abin da zai hana ni ɗauke ta in aura maka, ko don karamci irin na Kamala a gare mu. Taimakon da Kamala ya mana, bana jin duk duniyar nan zan iya wulaƙanta duk wani wanda ya shafe shi. Amma alƙawari abu ne mai matuƙar girma, yallaɓai. Na riga na danƙa ‘yata ga wancan yaron, Hashimu. Ka gafarce ni. Sai dai ban so yadda ka same ni a ƙurarren lokaci ba. Yau da a ce babu wanda aka soma magana Khadija da shi, ni mai iya ɗauka aurenta ne in baka. Cewar Baba cikin jin nauyin Mejo. Gaba ɗaya abin ya mishi nauyi, jin sa yayi wani irin gingirin. Mejo ya murmushi wanda ya fi kuka ciwo. Ba komai Alhaji, na gode ƙwarai. Daga haka ya mishi sallama. Baba sai ƙara bashi haƙuri yake. Wannan karan ba shi ɗaya ya zo ba, har da escort. Bayan tafiyarsa Baba ya cika da mamaki. Ya dubi yaransa da ke tsare masa shago. Bari in je gida in dawo. Ka zauna. Daga nan ya gaba. Khadija na gefe tana gyaran wake na yin ƙosai ya shigo. Suka amsa har mama wacce ke ƙoƙarin hura gawayi. A'a, Alhaji, kai ne a yanzun nan? Ya amsa. Khadija ta yi mishi sanda zuwa ta ci gaba da aikinta. A ɗaki ya dubi mama. Badiya, yau na ga abin da ya bani mamaki matuƙa. Ta dube shi, ikon Allah, me kenan? Ya jinjina kai. Tabbas ikon Allah ne. Ya labarta mata abin da ya faru tsakaninsa da Mejo. Mama bata nuna wata alama ta razana ba. Ta san idan har da gaske son Khadija yake, to za a zo wannan rana. Kin yi shiru. Ta numfasa. Dama fa ya taɓa kiran Dije a waya, amma ta shaida mishi an mata miji. Alhaji, ai gara da hakan bai kasance ba. Da a ce ya kasance, fi sabilillahi da wani ido za mu kalli bayan Allah nan? Yau da a ce Kamala ke santa, abin zai zo da sauƙi ma. Amma mahaifinsa? Ɗungurugum? Ta girgiza kai. Kayya, gwara da hakan bata faru ba ma. Baba ya murmushi. Mata kenan. A wajen ku abin magana dai da gulma baya yawa. Ba kwa duba da cewar akwai ƙadara. Abu ɗaya ne a yanzu ya hana ni yarje mishi, batun Hashim. Da a ce babu magana Hashim, idan har Allah ya dije matar yallaɓai ce, to ni Yusuf ba ni da ja akan haka. Kar ki manta Badiya, zuri'ar da Kamali ya fito abin so da ƙauna ce, ke har ma da girmama a gare mu Badiya. Yau ko Kamalin ne ya same ni da kansa akan zai auri Dija, ba zan hana shi ba. Ballantana kuma wanda ya sila zuwansa duniya. Mama ta jinjina kai. Haka ne Alhaji, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Duk wannan magana Khadija bata san ma suna yi ba. Sai bayan tafiyar Baba sannan take jin komai a wajen mahaifiyarta. Hankalinta ya tashi, lallai Mejo da gaske yake. Da kyar ta iya danne damuwarta a gaban mama, sai bayan ta keɓe a ɗaki ne ta tashe sheƙa. A ƙarshe don kanta ta haƙura ta share hawayenta. Ya gyara tsayawarsa yana dubanta duba na nutsuwa. Ki gafarce ni Safina, ba yau ina gudun ki ba ne. Ki yi haƙuri, ban iya yaudara ba. Ba na jin nan gaba ma zan ƙara aure balle kuma yanzu. Ki fadda ni a ranki Safina. Ki amincewa mai son ki ya fito ki aure shi. Ban taɓa yaudara ki da cewa ina son ki ba. Ban kuma taɓa ƙin ki ba. Kawai dai ta yi saurin ta rasa da hawaye akan fuskarta. Kada mu yi haka da kai Kamal. Wallahi ina maka son da ban san adadinsa ba. Na so ka tun muna Dubai. Duk da irin yadda kake ignoring ɗina, hakan bai sa na janye daga gare ka ba. Kamal, har yanzu ina son ka, kada ka min haka. Ya numfasa, daga shi sai Hashim suka san irin mahaukacin son da Safina ta gwada mishi. Ko da zai yi aure kusan haukace mishi ta da roƙon ya aure ta ko da a ta biyu ce. Ga ta dai tana da gata wajen iyayenta, suna ji da ita kasancewa ita ce ya mace tilo a wajensu. Sai dai tunanin me kake? Allah ya sa kalamai na ba su ɓata ranka ba.
Ya yi murmushin yaƙe. Safina, ina sauri ne. Zan je ɗauko madan a makaranta. Ranta ya sosu, sai dai dole idan tana son samun gurbi a zuciyarsa, ta taya shi son abin da yake so. Ta ɗan saki fuska. Ba komai, a gaishe min da antina. Ki yi haƙuri, za mu yi waya. Ta yi murmushi kawai ta gyaɗa kai. Ya hau motarsa, ta ƙarasa ɗauke idanunta daga kansa. Wai ko dai Kamal ya haɗa jini da Fulani ne? Kyawunsa yana matuƙar burge ta. Ya ɗago mata yatsa yana murmushi, ita ma ta ɗaga mishi. Bayan tafiyarsa ta jima a nan tsaye tana hawaye kafin ta shiga gidansu. Ta miƙe cikin dare domin gabatar da ibada, kasancewar rana ce ta ƙarshe ta azumi. Ta yi mamakin ganin babu mijinta a ɗakin. Wannan ne sa ta kunna fitila. Gaba ɗaya baya nan. Hakan ya sa da sauri ta fito falo. Sai ganinsa ta yayi sujada yana addu'a. Ta jima tsaye tana kallonsa. Sai dai bai ji ko alamun mutum ba. Bayan ya ɗago ne ta sha mamaki, dan hawaye ta gani kwance akan fuskarsa. Hankalin Momi ya tashi aina. Bata ce komai ba, ta juya a sane ta koma ɗaki. Ta zauna a gefen gado. Yau rana ta uku kenan tana kama shi cikin wannan yanayi. Ta san lokaci ne na ibada, kuma ya kasance mai matuƙar ƙoƙarin yin ibada lokutan azumi. Sai dai za ta iya rantsuwa ba tare da kafara ba, ba ta taɓa ganin yana hawaye har haka ba cikin sallolinsa. Ta yi tagumi ita ma, sai ta ji hawaye ya cika mata ido. Kada fa Ubangiji ya kama ta da laifin hana abin da ya zamo halal. Anya bata shiga haƙƙin mijinta ba? Ta miƙe jiki ba ƙwari ta ɗauro alaula. Ta jima ita ma tana ibada. Roƙonta bai wuce na Allah ya samar mata mafita ba, ya ba ta haƙuri da dangana. Tsaye take tana gyara mishi wuyan riga. Ya ci ado cikin farar shadda sabuwa dal ta zuwa sallar Idi. Idanunta san baya kansa. Yana ga abin da take yi. Abin Fadil, na amince ka auri Khadija. Ya tsaya kamar wani wawa yana dubanta. Ya ji magana a bazata. Ya tallabo haɓata yana ƙoƙarin sa haɗa ido. Kika ce me? Ba ƙaramin jarumta ta yi ba wajen tattaro nutsuwarta da kalaman bakinta. Na ce na amince ka aure ta. Ya saki haɓata da wani murmushi mai ciwo. Na gode. Ya juya mata baya soma ƙoƙarin ɗaura agogon hannunsa. Na gode Safiya. Allah ya miki albarka. Sai dai kuma it's too late. Ya ɗauki hularsa ya feshe jikinsa da turare kafin ya juya ya sako mata kiss a goshi. Sai na dawo. Ya ƙara shaida murmushi akan fuskarsa, daga haka ya fita. Tabo bayansa da kallo cikin rashin fahimta. Kenan da gaske ne da ta ji cewa an kusa auren Khadija? A baya bata yadda ba, amma yanzu ta gasgata da haka. Da numfasa, Allah shaida, da zuciya ɗaya ta yi magana. Ta amince babu wata ɓoyayyen niyya a zuciyarta ta mugunta. Kwana 2 da sallah Hashim ya iso Kano. Hira sosai suka yi da Khadija. Babu laifi a wannan karan ta saki fuskarta sosai, bisa dalilin shiryawa da suka yi da masoyinta a mafarki. Shi kansa ya yi mamakin ganin canjinta. Ta nuna mashi murnar sallah ce. Bayan sun yi sallama ya shaida mata nan da kwana 3 za a kawo lefe domin ta sanar da iyayenta. Ta nuna mashi farin ciki a fili duk da a zuciyarta ta shiga damuwa sosai. Hakan ko aka yi. Kwana 1 da miƙa lefen Aminu, bisa jagorancin su Ina da su Jamila, wanda a yanzu suka sako daga ƙyashin da hasada da suka ɗora a zuciyarsu. Sun shigo cikinsu sosai. Hakan ya biyo baya sakamakon mazajensu, ƙannan Alhaji Yusuf, waɗanda suka zo har gida suka nemi afuwarsa. Ranar gidan su Zaliha ta wuce ta ci uban kuka, gaba ɗaya kuma auren ya fice a ranta. Ba ta son ta auri kowa tunda har ta yi rashin abin da take so. Wai gyara dai, gyara dai, gyaran me zan yi? Kaira da Karima suka dubi juna kafin suka tuntsire da dariya. Karima ta tura mata kwanan farfesun. Ke dai ki cinye shi tas, ko kuma na haɗa ki da Inna wallahi. Wai bata cinye ba? Cewar Inna Ummul Khairi daga tsakar gida. Khadija ta yi azama zura hannunta a cikin kwanon ta soma ci. Suka yi dariya. Tana ci tana yamutsa fuska har ta kammala. Tana shirin magana wayarta ta ɗauki ƙara. Ganin lambar ne yasa ta miƙe ta fita. Suna mata dariya. A falon mama ta zauna tana amsa. Sallama ta yi cike da ɗokin jin muryarsa. Wa alaikum salam Dija. Ta limshe ido ta buɗe. Murmushi ne ɗauke akan fuskarta. Na'am. Na ji labarin an kawo miki lefe ko? Congrats. Mamaki ya kama ta, sai dai kuma tunawa da Kamal na iya sanar mishi ya sa mamakinta ya ɗan ragu. Na gode. Shiru ya ɗan biyo baya. Dija, ina son ki min wata alfarma. Ina sauraron ka. Ina son ganin ki. Ta numfasa, idanunta suka kawo ruwa, zuciyarta ta ɗan yi sanyi. A ina za mu haɗu?
Ƙofar gidanku. Ta zaro ido tana girgiza kai kamar yana ganinta, kafin ta share hawayenta. Ka yi haƙuri, idan da hali mu haɗa inda muka taɓa haɗuwa can baya. Bai ce komai ba, har ta yi zaton ba zai ce ɗin ba. Sai kuma ya ce shi kenan. Zan iya zuwa gobe? Allah ya kai mu, ta amsa. Za ki zo? Ta lamshe ido ta buɗe su, haɗi da jinjina kai. Zan zo. Na gode. Ƙarfe 4 Dija. Insha Allah. Daga haka ya katse layinsa. Ta zube akan kujera tana mai numfasawa. Ranta ya wani irin mugun sanyi. Haka kawai ta ji ta ƙagu da zuwan goben. Fatanta Allah ya bata rai da lafiyar zuwa ganinsa. Har a yau da ya mata sauran sati ɗaya a bikinta, bata bar ƙaunarsa ba. Ta ji wasu sababbin hawa yana neman zubo mata, ta yi azamar ɗauke su da hannunta. Yau ɗin ma kamar wancan karan, bai yi lattin zuwa ba. Ta fahimci dai baya so a ɓata mishi lokaci, haka nan bai san ɓata wani. Wannan karan ma daga gidan Karima take. Ta gama haɗewa cikin leshi kore mai adon duwatsu. Fuskar ta hoda kaɗai ta shafa, sai lipstick da ta goga a leɓanta. Ta yafa baƙin mayafi mai adon duwatsu na kashka, sai takalminta da jaka hannunta su ma baƙaƙe. Dan daga nesa idanu kawai ya zuba mata tana takowa wajen motar. Duk kuwa da cewar ba ita ce motar da ya zo kwanaki ba. Ya yi mamakin ma yadda aka yi ta fahimci shi ne. Ya sa hannu ya buɗe mata gidan gaba, ta ƙaraso ta shigo. Ido huɗu suka yi, babu wanda jikinsa bai gaya mishi ba. Gaba ɗayansu sun yi kewar juna. Ita ce ta yi azamar ɗauke kanta, ya mata wani mugun kwarjini, ya ƙara haske da kyau kamar wani yaro. Sai dai ya ɗan rame. Barka da yamma. Ta ji shiru, a zatanta ma ko bai ji ba ne. Ta ƙara maimaitawa, ya numfasa yana mai ɗauke kai ga barin dubanta. Amarya, barka da yamma. Ta kau da kanta ranta ya sosu. Ba ta so ya ambace ta da wannan sunan. Ko ba amaryar ba ce? Ya yi tambaya cikin sassanyen murya. Ta daure ta yi murmushin yaƙe, ta canza magana. An dawo lafiya? Alhamdulillah Dija. Sai kuma na ranar riski good news, aure ya matso. Allah ya sanya alheri. Idanunta ya cika da ƙwalla, ta kau da fuskarta. Na gode. Ya murmusa a karo na biyu. Ikon Allah. Sai na ga kamar yau ne na yau Dija batun aure, ashe ma komai ya matso. Ya dube ta, fuskarta tana duban waje. Look at me Dija. Daure kada ki min rowa fuskarki. Ban sani ba ko yau ta zama rana ta ƙarshe da za mu ƙara haɗuwa. Da ya azama ɗauke hawayen idanunta, sannan ta jiyo tana mai ƙura yatsanta idanu ba tare da ta iya dubansa ba. Za ta so ko yau kaɗai ce ta rage a tsakaninsu ya furta mata kalmar yana santa. Ko da sau ɗaya ne. Shi kuwa sai samu damar ƙarewa fuskar ta kallo. Kai ya haƙiƙance Allah ne ke ɗora soyayya. Idan ya jarabce ka ba fa za ka iya daurewa ba. Shakka babu komai na Allah ne. Ko a mafarki bai taɓa kawowa zai so Khadija ba, ko wata ma mai shekaru irin nata. Wannan sai iko na Allah. Dija, me kike so? Ya yi magana cikin murya mai ratsa zuciya da sassan jiki. Ta dube shi kaɗan. Ita fa saƙonninsa suna yi mata girma. Ta sinne kanta. Ban fahimci tambayar ba. Me kike so daga Muhammadu a yanzu? Ta danne hawayenta, sai dai kuma ina, sai da suka kai ga gangarowa. Ba ta yi aune ba, sai jin tattausa fatan hannunsa ta yana ɗago haɓarta. Ɗaya hannun kuma yana aikin goge mata fuskarta. Gaba ɗaya ta gigice, ya janye hannunsa cikin dasasshiyar murya na rashin jin daɗin ganin hawayenta ya ce, "No please, I can't take it. Please Dija, ban so mu yi rabuwar baƙin ciki, kin gane?" Ta gyaɗa kai har lokacin jikinta bai dawo daidai ba. Komai na bawa, na yarda cewa muƙaddari ne daga Allah. Ban taɓa kawa ko da a mafarki. Sai kuma ya numfasa, sai ya bar magana ta hanyar miƙa hannu baya, ya ɗauko ta jakar leda ya miƙa mata. Tsarabarki, fatan za ki dinga tunawa da ni. Ki sanya na addu'a kin ji? Ta karɓa, wata ƙaunarsa ta ƙara ruruwa a zuciyarta, haka nan wani tausayinsa ya mamaye zuciyarta. Na gode. Insha Allah zan ƙara ƙaimi wajen yin addu'a a gare ka fiye da da, fiye da yadda nake yi a baya. Ya ji daɗin maganarta. Na gode Dija. Ba ki faɗa min sunan angon naki ba. Ta taɓa fuskarta, ya yi murmushi. Jibe ki, ko har yanzu baki so? Ta yi mamaki, ta daidaita fuskarta. Dama ba na ki, sai kuma ta yi shiru. Ya jinjina kai. Ai kam na gani. Ta dubi agogon da ke ɗaure a hannunta, biye har da rabi ta wuce. Ta dube shi ta kau da kai.
Wai yaushe ya zama mai yawan kallo ne? Kai mai izinin tafiya, dare yana yi, a gida za a yi min faɗa. Ta ji shiru, sai kuma ta ƙara juyowa domin yin magana. Idanunsa yana kanta, har da wani tagumi ya mai ban sha'awa. Ta kau da kanta. Zan tafi don Allah. Dija, kin manta hakan na nufin zaki tafi ki barni ne har abada? Gabanta ya faɗi, ta daure wa zuciyarta. Ba haka nake nufi ba, gida zan je. Ya murmushi mai ciwo, kafin ya gyara zama ya kwanta da kansa a saman kujera. Ki zama mai haƙuri Dija, hakan zai sa ki ci babban riba. Ki zama mai yawan afuwa da barwa Allah lamuranki. Ba za ki yi nadama ba. Allah ya albarkaci rayuwar aurenki da duk mijin da Allah ya zaɓa miki. Yana gama faɗa hakan ta ji ɗas ya buɗe lock. Ta dube shi, duban da ta sanya wa ranta na ƙarshe ne. Bai kalli inda take ba, ya san dai kallonsa take kuma ya ji a jikinsa. Baya son ya jiyo balantana ya dube ta har ma ya ƙware ta ya toye ta daga ƙare mishi kallon da take yi. Ta numfasa, ƙwalla cike tab a idanunta. Sannan ta ɗauki jakarta da jakar leda ta buɗe ƙofar. Na gode, a gaida min da sumomi. Shi kaɗai ta iya furtawa sannan ta fita. Za ta rufe ta ga ya zubo mata ido. Gaba ɗaya damuwarsa ta bayyana ƙarara. A sanye ta rufe ƙofar da saurinta, sannan ta juya ta soma tafiya. Hawa yana zubowa tana sharewa har ta yi nisa. Abin mamaki tana waiga ta ga har lokacin motarsa bata bar wajen ba tana tsaye. Ta juya ta ci gaba da tafiya. A cikin Napep kan ta sha kuka ƙware, har mai Napep ɗin yana neman ba'asi. Da kyar ta nutsu ta share hawayenta. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan ta ci uban kuka. Rabuwar kenan. Anya, anya kuwa rabuwar kenan? Ne fa jikina na bani Khadija ba ta da wani miji sai Mejo Muhammad. Amma kuma ta yaya? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.